Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma Janar Manaja, sauran da ke gabatar da gabatar da kasidu, mahalarta wannan taro, maza da mata, assalamu alaikum. Daga safe zuwa yanzu bayanai da dama sun gabata. Farko, Janar Manaja ya yi magana akan yawan al'ummomin da za su amfani da wannan tallafi, kuma ya yi kira ga jama'a da cewa su tsoron Allah don su saukar da nauyin da aka aza musu. Kuna iya karewa lafiya da waɗanda kuke wakilta idan kun yi masu bayanin abin da ya shigo, abin da ya fita, inda ake, inda za a. Idan kun yi wannan, gobe in wani ya gane kana kashin kuɗi, ya san ba waɗannan ne da an ka bayar ba. Na da kenan. Bayan wannan, ya gabatar da kasida akan rawar da kowane shugaba cikin shugabannin nan za su taka don a tabbatar da an yi abin da an daidai. Kada wani ya danne wani, kada a samu domineering, kada ya zan cewa wannan bai san aiki ne ba, wannan bai san aiki ne ba, a koma a ta cin karo da juna. Ni na gabatar da kasidu biyu inda ni bayani akan muhalli da yadda za a sasanta saɓani. Abin da ya sa kuwa shine don a guji zuwa kotu. Idan ba a yi daidai ba an ka tai kotu ko kai ka alkali, ka san bai raga ba. Za a waye gari ya zan a ɗauki lokaci ana shari'a, a kashe kuɗi, sannan ƙiyayya ta tsiru tsakanin wannan da wannan haɗin ɗiya. Bayan ni, Ɗan Sadau ya gabatar da kasida akan tayi da sayan kayayyaki. Abinda ake nufi nan, a samu ragon malam mai mai, mai girma, sannan mai arha. Abubuwa ne uku an ka haɗe waɗanda da waya su tafi tare, saboda duk inda inganci yake, yawanci tsada nan take, inda rashin inganci yake, nan arha take. Amma a kwatanta a ga cewa an sai kayayyaki, sannan an yi tayi sosai sosai ta yadda yana da wahala a same shi ƙasa da wani an ka sauko shi. Bayan wannan, an gabatar da kasida akan mu'amala da kuɗi, inda aka yi bayani akan voucher, aka yi bayani akan cash book, aka yi bayani.
Da wanga aikin sadaukar da kai za ka yi, ba wai ainihin abu ana ma buƙata in zai yiwu kai ka samu naka cikin gudunmuwar da za ka ɗebo naka ma ƙara, in haka zai yiwu. Ina fata an fahimta.
Wasu ba su zo ba sai yanzu.
Na'am, akwai tambaya?
Suna Abubakar Hussein, chairman na Bankin Fahad CPLC. Tambaya ta a nan ita ce, shi mai gabatar da kasida akan harka adanar kuɗi da fitar da su. To, ya yi bayanan wasu abubuwa kamar irin su cash book da sauran makamantan irin wayannan. Shin waɗannan abubuwan gare su za mu same su, ko kuwa mutum zai amfani da su ne kamar yadda shi mai store yake, SRD da abun nan? Assalamu alaikum warahmatullah.
Bari in responding ga wannan. A kamin responding gare Allah, akwai sanarwa da aka ce in gabatar.
Cewa dukkan waɗanda ba su ba da bank statement ba bayan 300,000 naira sun shiga cikin account ɗinsu, wanda ba su kawo su yi ƙoƙari su kawo, don bank statement ɗin suna da muhimmanci gare mu, muna son su Allah. A sannan abu na biyu, ku sani cewa financial records ɗin nan kawai ku ɗauke su da wargi, saboda in ba da su ba, ba a samun kaso na biyu. Dole sai da su, sai an kawo su, sai an haɗo su an kawo, sannan kaso na biyu ka ya samuwa. To sannan game da ainihin tambayar da wannan ya yi na ƙarshe, shine ya magana cewa su waɗannan dattawai gare mu za a same su koko su za su buga su? A waɗannan littawai ɗin da kuka ga mun buga, kuna yin amfani da su, saboda in kun lura mun yi su kamar yadda ka san fill in the blank ne, cika kawai za ka yi. So abin kawai da za ka yi shine ka yi photocopy ɗin su kawai, sai ka dinga cikawa, shikenan. In kuma ka ji kana son ka buga naka, to ka buga kuma wannan ba, amma dai ka bi wannan tsarin su yadda suke. Da fatan wannan ya gamsar.
Wali ya turo, wali ya turo.
آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Muna addu'a wannan taro namu Allah ya sa mana albarka cikin shi. Wannan amana da aka danka mana, Allah Ubangiji ya ba mu ikon riƙe ta tsakaninmu da Allah, kuma Allah ya sa ayyukan su amfani mu har duniya har lahira. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, shugabanninmu, Allah Ubangiji ya riko da hannayenku, ya muku kyakkyawan jagoranci, ya ba ku nasara a cikin dukkanin al'amuranku, ya ɗauke mana fitintunu, ya ba mu zaman lafiya da ƙaruwar arziki mai albarka. Yan uwanmu da suka zo daga wurare daban-daban, musamman local government da ke da nisa, to Allah Ubangiji ya kai ku lahiya, har mu da annan kowa Allah ya kai shi gidan lahiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Sai tsarin.